Harkar Banki TV. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan channel namu na Harkar Banki TV. Channel ɗin da yake kawo muku jawabai da ya shafi harkokin banki, kamar matsalolin account da gyaran su, ko kuma dokoki da tsare-tsare da suke tafi da ayyuka na banki. Yau jawabinmu muhimmin jawabi ne, jawabi ne da ya shafi abin da ake magana na PTA. Wato PTA shine Personal Traveling Allowance. Allowance ne da mutum zai karɓa daga banki yayin da ya niyyar tafiya zuwa ƙasashen waje ko na ƙetare. Waɗanne abubuwa ne suke sa mutum a bashi wannan allowance ɗin da zai karɓa na PTA a banki? Abubuwa ne guda uku. Dalilan tafiyarsa kenan. Na farko, ya zama na tafiya ce da shafi medical, wato harkar magani ko kuma aiki da za mutum akan harkar lafiyarsa. Wannan zai sa a ba mutum PTA a banki. Sannan abu na biyu kuma harkar education, wato harkar ilimi. Za ka je ƙaro karatu ko kuma za ka ci gaba da karatu a ƙasashen waje, shi ma wannan zai sa a baka allowance na PTA a banki. Sannan harka ta uku kuma shine akan aikin hajji ko kuma umara. Idan za ka tafiya akan abin da shafi aikin hajji ko za ka tafiya akan abin da shafi harkar umara, to shi ma za a iya baka personal travel allowance, wato PTA kenan. Nawa ne adadin kuɗin da ake bayarwa a matsayin PTA, wato iya maximum abin da za a karɓa a tafiyarka da ta kama? Shine dala ta Amurka 4,000, wato 4,000 US dollars. Shine adadin abin da za a iya baka iya makura kenan a tafiya ɗaya. Sannan kuma yaushe ne take yin expire? Ita wannan dala da aka baka ta PTA yana ainihin wato tsarin da ka bi aka baka PTA, ba za ka iya karɓa ba sai ka sake yin wata 3, shine quarter kenan a lissafin PTA. Sai ka wata 3 sannan za ka iya neman allowance ɗin nan a banki a baka yanda za ka tafiya. Sannan kuma menene ake buƙata idan za ka tafiya ka cika su kafin ka neman PTA, wato requirements kenan? Na farko shine ya zamana kana da international passport, wato passport na tafiya zuwa ƙasashen waje. Ya zama da cewa passport ɗin bai expire ba. Abu na biyu kuma shine sai visa, wato visa wannan ƙasa da zaka je, ko kuma idan ba visa ba ce, to ya zama da cewa kana da residence permit, wato takardar shaidar zaman ƙasa a gwamnatance kenan a wannan ƙasar da zaka je. Sannan abu na uku kuma sai flight ticket, wato ainihin tikiti na tafiya zuwa ƙasashen waje. Sannan kuma abu na huɗu, ya zama na cewa ka kai shekara 18 ko kuma ka haura haka. Sannan kuma ya zama na ba ƙasashen da ake cewa sub-Saharan countries ba ne. Misali irin waɗannan ƙasashe shine kamar Cameroon. Idan ka cika waɗannan sharaɗan, ka cancanta a baka personal traveling allowance, wato PTA kenan. Sannan abu na ƙarshe kusan shine wanda yake da matuƙar muhimmanci, shine akan ticket naka. Sharaɗin shine zamana cewa wannan ticket ɗin naka ya faro ne daga Najeriya sannan kuma ya ƙare a Najeriya. Misali, ticket ɗinka ka fara ne daga ƙasar Najeriya, za ka je ƙasar Egypt, wato Egypt kenan, Misra. Sannan kuma ka sake dawowa zuwa gida Najeriya. Kaga ticket ɗinka ya fara daga Najeriya, ka je wata ƙasa kuma ya dawo ya ƙare a Najeriya, wato return ticket kenan. Amma idan ticket ɗinka ya zama da cewa ya fara daga Najeriya amma kuma ba zai dawo Najeriya, wato ba return ticket ba ne, za ka fara Najeriya ne kawai ka je Egypt shikenan. To wannan baka cancanta ba a baka PTA. Ko kuma a'a, kana Egypt za ka zo Najeriya sannan ka koma da Najeriya, ticket ɗinka ba return ba ne daga Najeriya zuwa Najeriya, saboda haka baka cancanta ba a baka PTA. A don haka dole ticket ɗinka ta zama na cewa return ne wanda ya faro daga Najeriya ka je wata ƙasa sannan ka sake dawowa Najeriya. To wannan shine zai cancanta a baka PTA, Personal Traveling Allowance. Idan ba haka ba, baka cancanta ba a baka PTA. Wannan shine sabon tsari da CBN ta kawo na bayar da Personal Traveling Allowance, wato PTA, ga kwastomomi da suke da niyyar zuwa ƙasashen waje. A taƙaice shine na farko ya zama tafiya ce akan medical, harkar neman magani. Na biyu kuma akan harkar education, wato harkar ilimi, ƙaro karatu ko ci gaba da karatu. Sannan abu na uku kuma harkar aikin hajji ko kuma umara. Sannan kuma na ce dalilan da ake sa a baka PTA, wato requirement ɗin, shine zaman cewa kana da international passport, Kana da visa ko kuma residence permit na wannan ƙasa wanda su ma bai su expire ba. Sannan kuma ticket ɗinka ya fara da return ne, wato daga Najeriya zaka je wata ƙasa kuma ka dawo Najeriya ya ƙara Najeriya. Sannan kuma ya zama ka kai shekara 18 zuwa abin da ya sama. Sannan kuma ya zama na wannan ƙasa ɗin ba ƙasa ce ɗaya daga cikin ƙasashen da ake cewa sub-Saharan countries ba, misali shine kamar su Cameroon. Da fatan wannan jawabi ya ilmantar da ku. Sannan kuma idan wannan shine karo na farko da ka ci karo da wannan tasha tamu ta Harkar Banki TV, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan kuma ka share zuwa al'umma su masu amfana. Harkar Banki TV, mun gode.